Idan Ramadan ya zo, kamar wata dama ce ta ku koya ma yaranku jarumta da ƙoƙari. Da Allah, akwai uwar da take so ta samu yaro rago? Na san duk iyaye sun sani in tana da ɗa rago. Misali, iyaye wanda suka san ciwon kansu, idan yaro ya zo musu da kuka, me yasa kuka, ya aka yi? Ai wane ne ya bige ni. To in uwa sharuma ce, kwaɗa mishi mari za ta ce, in ka sake zuwa wani ya bige ka ba karama ba sannan ka zo mini, sai na ƙara maka. Me take so ta koya masa? Jarumta, shuja'a. Kuma jarumta matlabun ne shari'i a addini, ana son jarumta. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna Allah yuhibbu alladhina yuqatilunahu saffan, yuqatiluna fi sabilillahi saffan. Inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffa. Malamai suka ce ay saffan bi shaja'atin wa quwwatin. Allah yana son waɗanda suke yaƙi a cikin hanyarsa da ƙarhi da jarumta. Haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka kasance. Domin sun ji faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al-mu'minu al-qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Mumuni mai ƙarhi Allah ya fi son sa da mumuni rago. To kun gani, hatta ma mumunan a wajen Allah sun sha bamban da mai ƙarhi da me? Da mai ƙarhi da rago. Kenan ragwanci ba ɗabi'a ba ce ta mumuni, ba a son musulmi da ragwanci. Da a ce musulmai ragwaye ne, da ba su yi abin da suka yi ba a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ba su yi a lokacin da suka yi ba a lokacin sahabbai, da ba su yi abin da suka yi ba a lokacin tabi'ai. Lokacin da manzon Allah ya zo, ya isko ɗaya daga cikin dauloli wanda suke mulkin duniya, Faris da Rum. Kamar yanzu a wannan lokacin idan ana zancen ƙarhi a duniyance, suwa ake zance? Amurka da wa? Da Rasha ko? Su ake zance. To a wancan lokacin in ana zancen ƙarhi, Faris da Rum su ne ake zance. Amma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tarbiyyar da manzon Allah ya musu ta jarumta, suka yi galaba akan mutanen Rum, suka yi galaba akan mutanen Faris. Babban misali shine abin da ya faru a ghazwatu Mu'ta, wanda aka yi hijira tana da shekara 8. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura sahabbai wanda ba su wuce su 3,000 ba. Ya ɗora musu shugabanni guda uku, babba da mai bi masa da mai bi masa, da Ja'far da Abdullahi bin Rawaha da Zaid bin Harisa. Zaid shine na farko, sannan Ja'far, sannan mai da suna Abdullahi bin Rawaha. Aka je a wajen wannan yaƙin, sai ga sahabbai sun tunkari rundunoni 200, 200,000. Kuna ji da kyau? Su nawa? Dubu ɗari, dubu nawa? Su 3,000, su kuma wancan dubu ɗari nawa? 200,000 suka tunkare su. 200,000. Idan za a baka misali, za a ce maka mutum uku ne suka zo za su tunkari mutum 200. An gane da kyau? Ai yanzu kun yi ganewa da kyau ko? To mutum uku su tunkari 200, a zahirance wa zai ci galaba? Sarkin yawa ya yi sarkin ƙarfi. An gane da kyau ko? To su kuma sai Allah ya juye wannan, sarkin ƙarhin ya ci galaba akan sarkin yawa. Wannan yaƙi yana ɗaya daga cikin yaƙuka wanda suka taɓa mumunai, suka taɓa musulmai sosai a wajen abin da ya faru, sannan kuma suka ƙara ma musulmai izza dalilin galabar da suka samu. Don mahimmancin yaƙin sai da aka fara yin tele ta farko a duniya. Idan kana son ka san tele ta farko, idan kana son ka san Quran direct, an gane da kyau ko, na farko da ya faru a duniya shine a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzo Allah na akan mimbari yana huɗu ba, Allah ya nuno masa ga ana yaƙi, ga musulmai nan da su da sahabbai nan da su da wannan mutanen na Rumawa arna suna gwabzawa. Ana nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake musu an kashe Zaid bin Harisa, amma ɗaya daga cikin jarumai ya ɗau takobi, shine wa? Shine Ja'far bin Abi Talib. Ja'far bin Abi Talib ya ɗau tuta, domin duk inda za a tahiya kowanne suna da tutansu, suna da drapokinsu, shugaba shi ke riƙe drapo. Manzo Allah ya ce an kashe Zaid bin Haritha, amma ga ɗaya daga cikin jarumai ya ɗau tuta, shine Ja'far bin Abi Talib.
Jafar yana ɗaukar takobi ana cikin yaƙi, ya ɗauki tuta drapo, ana cikin gwabzawa aka sare masa hannunsa na dama, kuma a nan ne drapon yake. Ja'far bai bar drapon nan ya faɗi a ƙasa ba sai da ya caɓe drapo ɗin ya riƙe shi da hannun hagu. Ana nan kuma aka sare shi ma hannun guda na hagu. Ja'far ya kama drapokin nan da ni da wa'annan damutsan nashi, tunda an sare wa'annan, an sare wa'annan, yanzu kenan me yayi saura? Shine karan hannun, da karan hannun ya sa ya riƙe. A wannan lokacin suka yi ta sararsa, suka yi ta sararsa, ba su sake sa ba har sai da ya mutu. Kamin drafon ya faɗi kuma ɗaya daga cikin shugabannin da aka ɗora na uku shine mai yake da suna, mai ake ce mishi, Zaid bin Harisa, ba Zaid bin Harisa ba. Na ukun da muka zano, mun zano su a farko ai. Ku gaya mana su ko hakun manta. Abdullahi bin Rawaha, an gane da kyau ko? Sai ya ɗauki takobi. Muhammad Shahid, ku ji jarumtar da Ja'far ya nuna. Kai yanzu da kai ne aka sare maka hannu, ina ji yanzu ba ma ta dirafon za ka yi ba, ta hannun za ka yi kana wayo wayo kaina. To amma shi yanzu ba ta hannu yake ba, ta me yake yi? Ta dirafon yake, shi dai kada dirafon ya kai ƙasa. Kuma haka aka yi, dirafon bai kai ƙasa ba. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya gan shi Allah ya sa masa mala, ya sa masa huka-hukai, yana yawo a cikin aljanna, yana hora a cikin aljanna, tunda baya da hannuwa. Yanzu huka-hukai Allah ya sa masa yana yawo da su a cikin aljanna, yana shan falala da ni'ima ta aljanna. Shi yasa ake ce mishi Ja'far Tayyar, Ja'far mai hira, don Allah ya sa masa hika-hikai a ranar alkiyama. Muhallu shahidi menene? Ku ji jarumtar da suka nuna. Da Allah da ba jarumai ba ne, da wannan yaƙin za su ci galaba. Ba ma wai a gwabza ba, ganin kahuran kawai za su yi, ɗan gaban su zai ne, ɗan gaban su zai ne, ɗan gaban su zai faɗi. Amma da yake jarumai ne. Ramadan kenan in ya zo wata dama ce ta iyaye ku koya ma yaran ku jarumta. Ta wace hanya? Ta hanyar ko bu su isa azumi ba, ko bu su balaga ba, na tilas azumi ya zama akan su, ku tilasta musu dan ɗaukar azumin nan da za su yi, za su koyi juriya da haƙuri na wahala. Yaron da yake azumi da yaron da baya azumi a wajen jarumta ba ɗai suke ba. Wannan dan saboda abincin kari da bai samu ba zai iya aza kuka, shi kuma wannan ya saba yin azumi. Kenan idan ku koya ma yaran ku jarumta ta hanyar sa su su yi azumi. Akwai ka'ida a wajen malaman fiqh suke cewa kullu ibadatin tajibu bil bulughi fayustahsanu ta'widu as-sibyan al-mumayyizin 'alayha. Duk ibadar da in yaro ya zama ya balaga dole ce a kansa, to ana so tun kamin ya balaga, in ya kai shekara 7, ya kai sinnu tamyiz, ya kai shekara 7, a fara koya mishi wannan ibadar. Daga cikinsu shine azumi. Sahabbai sun kasance suna tilasta ma yaran su yin azumi. Suna ƙanana, in suka yi kuka sai a ɗauki kayan wasa a ba su don hankalinsu ya ɗauku. Kenan ba tausai ba ne wai ki ce ɗanki ya baki tausai, a ka ai ban ƙara bari ya ɗauki azumi. Wallahi ni a makaranta ta na ga wasu yara masu ƙoƙari wanda iyayensu ke sa in sun ɗauki azumi wai sai sun karya azumi. Wallahi ɗiyan 'yan bariki. An gane da kyau ko? To ko ba 'yan barikin ba, talakawa masu ma akwai masu yin haka. Kenan ashe ba son ɗa ba ne wai ka ce ba ka son ya zama da yunwa, a'a, bar shi yayi, zai koyi jarumta. Zai koyi jarumta. Kuma sa yaron ke yi azumi bayan ya koyi jarumta, kuma ke ma ko kai ma da kasa yaron yayi, za ka samu wani kamasho a ciki, domin addalu ala alkhairi ka fa'ilihi. ‘Yan uwa masu girma, a taƙaice dai Ramadan in ya zo wata dama ce ta mu koya ma yaran mu jarumta, wadda ana son kowanne musulmi ya kasance da ita. Kai yaro, idan uwayenka ba su damu kai ba, yi azumin dan saboda ka zamanto jarumi. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. ‘Yan uwa masu girma, Ramadan fursatun litarbiyati al-abna'i ala muhafazati salah. Idan Ramadan ya zo, wata dama ce ta ku koya ma ‘ya'yanku kula da sallah. Me muhimmancin sallah ga rayuwar yaro? Ko da ko a ce bai kai ɗaukar lada ba, bai kai ɗaukar zunubi ba.
Mahimmancin ta shine ita sallah garkuwa ce ga ma'abocinta. Duk yaron da ya tashi tun yana ɗan ƙarami yana sallah, yana kula da zuwa masallaci, to wallahi zaka ga ya sha bamban da yaran da babu ruwansu da sallah. Dan me yasa? Dan Allah yake ce mana inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, ay as-salatu tu'inu al-'abd ala mujanabi ala ma yusammunahu mujanabati al-ma'asi, ala tajannub al-ma'asi. Sallah tana taimaka ma bawa, tana taimaka ma mai yinta a wajen nisantar saƙon Allah madaukakin sarki. Ashe idan kuka sa yaranku suna kula da sallah, to farkon wanda zai fara samun amfani ku ne, domin za ta taimaka musu a wajen sanin kimar ku, a wajen nisantar saba muku. A lokacin Ramadan lokaci ne da ake yawan salloli, to ku riƙa zuwa da yaran ku kuna tilasta musu su yi wannan salloli. Daga wannan za su koya har su tashi suna yi. Malamai suke cewa a tarbiyya babu abin da yake dacewa a ce iyaye sun yi ƙarfi kamar sallah. Dan saboda ni, dan saboda ita garkuwa ce ga yaro, za ta kasance masa kamar wata shiwa, kamar wata jagora. Dama yana tsoron ma'aifin. Da ma'aifin saƙo ya zo masa, shi ma sai ya rubuta saƙo ya ba fadansa, ya ce ka je a Madina, ka je ka isko ɗana. Me ke a cikin saƙon? Shi ne ka je ka isko ɗana wane, ka kamo sa, ka yi masa kolo, ka aske gashin gaba ɗai, ka zube gashin gabansa, sannan ka tambayi sa ka san me yasa aka maka wannan? Ya je ya aikata. Ya yi masa kolo toli, an gane ko? Larabawa kun sa akwai son tara gashi. To amma duk da haka an san yana son tara gashin, aka mishi toli, aka zube gashin a gaban shi. Babbar hukuma ce su a wajen su, amma mutum toli, amma mutum kolo. Da ya zube gashin a gaban shi yake, ka san dan me yasa aka maka wannan? Yace a'a, dan saboda kayi sake dalilin wannan gashin ka bari sallah a jam'i ta kubuce maka. Jama'a ku ce Allahu akbar. Kun ga yanda suke kula da ni, yanda suke kula da sallolin ɗiyansu. Dan me? Dan saboda sun san sallah ita ke jagora ta yaro. Dan sun san umurtar yara su yi sallah dole ne a kansu. Domin Allah ya ce wa'mur ahlaka bis salati wasbir alaiha la nas'aluka rizqa. Kenan wai ku sa ɗiyan ku su yi sallah ba in kun ga dama ba ne, ha dole ne ku sa su yi sallah. To in Ramadan ya zo wata dama ce ku riƙa koya musu zuwa masallaci, ku riƙa zuwa da su masallaci don su koyi wannan ibada ta sallah. Ɗan uwa masu girma, Ramadan fursatun li tarbiyatil abna'i ala iltizami du'a. Idan Ramadan ya zo wata dama ce ta mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu na su lazumci yin addu'a. Idan an ce addu'a, wai mutane sun aza sai in kana da buƙata ne za ka yi addu'a. A'a, ita addu'a mece ce? Ai kun karanta a hadisi, addu'a'u huwa al-ibada. Addu'a ita ce ibada. Ma'ana ita addu'a ibada ce. Ku koya ma yaranku addu'a ibada ce. Kuma in kuka koya ma yaranku addu'a, farkon wanda zai fara amfanuwa da wannan wane ne? Wane ne? Kuma nan, domin ya zo a hadisi manzo Allah yake cewa za a riƙa ɗaga darajar iyaye a cikin kabarinsu, sai su ce ya Allah, mi wani irin aiki muka yi aka yi muna wannan girmamawa? Sai a ce musu bisababi istighfari waladika lak, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. An ɗaukaka darajar ku ne, an muku wannan ni'imar ne dalilin addu'ar da ‘'ya'yanku suke muku. Kenan a lokacin Ramadan ku koya ma yaranku addu'a. Akwai wani yaro da na gani da ya birge ni a masallacinmu. Yaron nan duk in an ƙare sallah sai in gansa ya ɗaga hannu yana motsa baki, ya ɗaga hannu yana motsa baki. Wata ran sai na tare sa na tambayi sa, na ce kai in kana addu'a, don ina ganin kamar yaron ɗan ƙarami, nace in kana addu'a me kake cewa? Wallahi Allah shaida ne, yaron nan bai kai shekara 8 ba, bai wuce shekara 8 ba. Maƙwabtan masallaci ne dama. Da na tambaye shi in ka ɗaga hannu kana addu'a me kake yin addu'a? Sai ce ina cewa Allah ya ji kan babana, Allah ya rahamce sa. Allahu akbar. Da Allah kai kabara.
Ɗan yaro ɗan ƙarami ya san ya ɗaga hannu ya ma ma'aikinsa ne, ya ma ma'aikinsa addu'a. Na cewa ya koya maka wannan, an gane da kyau ko? Sai ya ce ma'aihiyarsa ta koya masa. Kun ga tasirin ma'aihiya ko? Al'ummu madrasatun idza a'adattaha a'adatta sha'ban tayyibal a'raqi. Ita uwa mato makaranta ce wadda in ka kimtsa ta ka shirya ta ta samu tarbiyya, to kaman wasu jama'a ne aka tarbiyyantar, don dalilin ta al'umma ne za a huddowa. Kenan Ramadan in ya zo wata dama ce ta ku koya ma yaran ku yin addu'a, domin yin addu'a alkhairi ne gare ku kuma alkhairi ne gare su su yaran. Sannan bil muqabil, Ramadan in ya zo fursatun lil aba'i an yad'u li abna'ihim. Ramadan in ya zo wata dama ce iyaye suka samu don su ma 'ya'yansu addu'a. Domin ya zo a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa salatu da'watin la turaddu. Akwai nau'in addu'o'i guda uku wanda ba a mayar da su. A wata riwayar salatu da'watin mustajabatun. Nau'in addu'o'i guda uku karɓaɓɓu ne. Sai manzo Allah ya ce da'watul musafir wa da'watul mazlumi wa da'watu as-sa'imi. Addu'ar wanda aka zalunta da addu'ar wanda yake cikin balaguro da addu'ar mai azumi. Kun ga manzo Allah ya ce mai azumi addu'arsa mece ce? Addu'arsa karɓaɓɓa ce. Kai idan muka koma ma a Alƙur'ani, lokacin da Allah Maɗaukakin sarki yake bayani game da hukunce-hukuncen azumi, a tsakiyar bayani sai Allah ya kawo zancen wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Malamai suka ce wannan ayar ta nuna alaƙar da ke da kwai tsakanin addu'a da watan Ramadan, alaƙa ce mai ƙarhi. Kenan ku yi amfani da wannan damar ta Ramadan ku riƙa yi ma ‘ya'yanku addu'a Allah ya shiryar da su. A cikin watan Ramadan, ku nisanci yi ma ‘ya'yanku mummunar addu'a, ku nisanci ma ‘ya'yanku mummunar magana. A Ramadan, ki nisanci wannan domin manzo Allah sallallahu Alaihi wasallam yana cewa a wancan riwayar da muka fara, salatu da'awatin la turaddu, sai manzo Allah yake da'wa wa da'watul walidi li waladi, da addu'ar ma'aifi ga ɗansa ita ma ba a mayar da ita. A nan an kawo ma'aifi amma har uwa tana shiga a ciki, domin kullu hukmin thabata fi haqqin rijali fa yathbutu fi haqqin nisa'i tab'an illa bi dalil ikhtisas. In an ce maza su yi kaza to har mata an ce su yi, in an ce maza in sun yi kaza kaza ne to har mata ma suna a ciki. Ma'ana har ku mata addu'arku ga 'ya'yanku karɓaɓɓa ce, musamman kuma a lokacin Ramadan, ya kasance addu'a ce ta alkhairi ko addu'a ta sharri. Bari in muku hannunka mai sanda da labarin ɗaya daga cikin magabata. Yana zamna a cikin majalisinsa sai yana bayani akan addu'ar iyaye. Sai ya ce musu, kuna ganin wannan ƙafar tawa da kuke gani babu ta, an cire ta? Suka ce eh. Sai ce dalilin addu'ar uwa ce. Suka ce aha malam, ya aka yi? Sai ya ba su labari yake lokacin da ya taso yana ɗan ƙarami, ya taso da ɓanna, ɓanna ke gare sa, ya fashe nan, ya ɓata nan, ya yi kaza, ya yi kaza. Ya ce wata ran ma'aihiyarsa an yi daidai radda take azumi, tana da wani ɗan tsuntsu da take so, tana son tsuntsun nan sosai. An gane da kyau ko? An ɗame tsuntsun ga icce. Yanzu sai shi wannan malamin lokacin yana yaro, sai ya zo ya kama tsuntsun, ya ja tsuntsun, ya hizga da ƙarhi, sai ƙahon tsuntsun ta cire. Tunda an ɗame ƙahon tsuntsun da mi da ya giya kenan, in an ja tsuntsu kenan, misali tantabara, ka ɗame ƙahon ta ga icce ka ja, yanzu ƙahon za ta cire ko ya giya za ta cire? In dai ya giya mai ƙarhi ce, dole ƙafa ita za ta mi, ƙafa za ta cire. Yace sai ƙahon ta cire. Ma'aihiyar nan tasa tana gani, tana sallame sallah, kuma a ran da ta yi azumi Ta ce wai qata Allahu rijlaka kama qata'ta rijlahu. Allah ya cire maka kafa kamar yadda ka cire ma tsuntsun nan kafa. Yace kuma ko haka akai. Na girma ina kan hanya zuwa neman ilimi. Ce na faɗo akan raƙumi, na faɗo akan dokin, doki ya take ni, ƙafar ta lalace, aka ce ba ta yiwa sai an cire ƙafar. Yace kun gani, wannan shine ne, shine bakin iyaye. Ashe iyaye, ku faɗa ma yaranku magana mai kyau. Ku kuma yara, in kun san iyaye ba sa son abu, ku nisanci wannan. Dan in suka muku addu'a za ku lalace, za ku tambaɗe, za ku salwance, za ku jagaliyance. Kenan ya ku iyaye, Ramadan fursatun liddu'a'i li auladikum, wata dama ce ku yi ma 'ya'yanku addu'a Allah ya shiryar da su. Domin in yaranku suka shiryu, farkon wanda zai fara jin daɗi su wane ne? Ku ne za ku fara jin daɗi. In yaran suka lalace, farkon wanda zai fara cutuwa fa ku ne za ku fara cutuwa. Daga nan al'umma su cutu, daga nan su kansu yaran su cutu. Wani mai hikima yake cewa idza lam tattasi akhlaqu qaumin tadiqu lahum fasihatul bilad. Idan ya kasance a al'umma babu ɗabi'u na gari, babu tarbiyya, to komai yalwan garin, garin zai kasance musu da kunci. Sai nake fassara sa da Niger. Allah ya yi mu ƙasa mai arziki, amma sai dai kash, mummunan ɗabi'unmu na handama da babakere da incini kaɗai da daga nawa sai nawa da zalunci da swata da danhwara sun hana mu ci amfanin wannan arzikin namu. Ashe mu yi amfani da dama ta Ramadan mu yi addu'a, addu'a ta alkhairi ga 'ya'yanmu don Allah ya shiryar da su. Mu koya musu yin addu'a don in mun mutu su yi muna addu'a. ‘Yan uwa masu girma, Ramadan fursatun litarbiyatil auladi ala hubbil Qur'ani wa tilawatihi. Ramadan idan ya zo wata dama ce ta ku tarbiyyantar da ‘ya'yanku akan son Alƙur'ani da kuma karatunsa. Ana ce ma Ramadan shahrul Qur'an. Dan me yasa ake ce masa watan Alƙur'ani? Domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce muna shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnas. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Ay inna anzalna alqur'ana fi Lailatul Qadr. Lallai mu muka sabkar da Alqur'ani a daren Lailatul Qadr. Lailatul Qadr kuma a cikin me take? A cikin Ramadan. Kenan Ramadan idan ya zo wata dama ce ta ku koya ma 'ya'yanku son Alƙur'ani da karatunsa. In ma ka kasance kai uban mai karatun Qur'ani, ka zo masallaci jayo ɗanka, ka ɗauko Qur'ani, kai ma ɗauko Qur'anin ka kai karatu. Karatun Qur'ani ga yara yana da amfani ba ga yaran ba, hatta ga al'umma gaba ɗaya. Ya zo a asar wanda yake bai inganta ba, amma yana da kyau a babin targhib wa tarhib. Idan Allah ya yi hushi da al'umma dalilin wani laihi da suka yi, har yana shirin sabko musu da wani narko na azaba, idan Allah Maɗaukakin sarki ya ji ‘yan yara ƙanana suna karatu, dalilin wannan karatun nasu sai hushi da Allah ya yi da al'ummar sai ya sabka. Ashe kun ga sa yaran mu su yi ta karatun Alƙur'ani yana sausauta hushin Allah Maɗaukakin sarki a kanmu wannan zamani da muke mafi sharrin zamanin nukka a wajen saɓo, domin babu saɓon da aka yi a da wanda ba a yin shi a yanzu, hatta ma da ɗoriya akwai na saɓon da ba a yi a da yanzu ana yin shi. ‘Yan uwa masu girma, mu san da cewa koya ma yaran mu karatun Alkur'ani ba wai in mun so ba ne mu koya musu, a'a, dole ne mu koya musu, dole ne. Yana ɗaya daga cikin akwalikin Amr bin al-As yake cewa alaikum bil Qur'ani fata'allamuhu wa 'allimuhu li auladikum fa innakum anhu tus'aluna wa bihi tujzauna. Ina horon ku da ku riƙe Qur'ani, ku koye su iyaye, ku koyi Alqur'anin ku iyaye, sannan ku koyar da ƴaƴanku karatun Alqur'ani, domin da Alqur'anin za a tambaye ku daidai gwargwadon riƙon da kuka yi masa, daidai gwargwadon sakamakon da za ku samu a ranar alkiyama. A nan nake faɗakarwa akan cewa da aka ce Ramadan watan Alƙur'ani ne, watan karatun Ƙur'ani, Idan aka ce karatun Qur'ani, ba ya ta'allaka ba kawai da karatun Qur'anin ka zo kana karantawa kawai, a'a. Yana daga cikin gyara alaƙar ka da Alƙur'ani a watan Ramadan shine sauraron ƙira'al Alƙur'ani. Wataran in kana karatu gajiya kake yi, akwai ƙosawa. To lokacin da ka ƙosa, maimakon ka ɗauko salula ka shiga can ka kalli waccan, ka kalli statukin wancan, ka shiga YouTube, ka shiga TikTok, ka shiga wacece, kunna ƙira'a ka riƙa saurare, domin sauraren ƙira'a shi ma kaman karatun Ƙur'ani ne. Mutane da yawa san da wannan ba. Sauraren ƙira'a shi ma ibada ne. Don haka a raya wannan watan na Ramadan da karatun Ƙur'ani, sannan kuma da saurarensa. Ka samu wata ƙira'a ta wani malami wanda kake jin natsuwa in kana karatunsa, ka riƙa sawa kana saurarawa. Wannan zai wanke maka zuciya kuma zai sa ka yi aiki da abin da aka ce na ƙulla alaƙa mai kyau da Alƙur'ani a lokacin watan Ramadan. ‘Yan uwa masu girma, mai tsaidawa ya zo da ƙarshe abin da zan liƙe da shi, ‘yan uwa masu girma, Ramadan fursatun li tarbiyatil abna'i ala taqwa. Shi Ramadan in ya zo wata dama ce ta ku koya ma yaranku taqwa, ta ku koya ma yaranku tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Allah subhanahu wa ta'ala da ya tashi ta'alilikin hikimar da ta sa ya farlanta muna azumi, sai ya ce la'allakum tattaqun. An farlanta muku azumi dan saboda ya ƙara muku taƙawa. Me taƙawa? Khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha fa huwa tuqa, la tahqiranna saghiratan innal jibala min al-hasa. Taƙawa shine nisantar zunubi ƙaramin sa da babban sa. Kada ka raina ƙaramin zunubi domin da tsatsawa gulbi ka cika. Ma'ana Ramadan idan ya zo wata dama ce ta ku koya ma yaranku duk wani abu wanda kuka san saƙon Allah ne, ku ja kunnun su, kai Ramadan ne wa, a Ramadan ba a kaza, a Ramadan ba a huta ba hijabi, a Ramadan ba a zagi, a Ramadan ba a kiwa, a Ramadan ba a kaza, a Ramadan ba a faɗa, a Ramadan ba a rawa, a Ramadan ba a sauran music. Haka za ku nuna musu, kuna tsoratar da su Ramadan, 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 Ramadan zai sa wata guda in sun saba da wannan, bayan Ramadan kima abun nan sai su kyamace sa, su nisance sa. Ramadan fursatun li tarbiyatil abna'i tarbiyatan islamiyya, dama ce ta tarbiyyantar da yara tarbiyya ta musulunci. Muna fatan Allah ya tarbiyyantar da 'ya'yanmu akan tafarki na musulunci, ya shiryar da mu gaba ɗaya akan tafarki na musulunci, kamar yadda Allah ya nuna muna wannan Ramadan, ya sanya mu daga cikin wanda za su zage damtse da ibada mai yawa a cikin wannan watan mai albarka. Allahumma kama ballagtana Ramadan fa a'inna 'ala al-ibadati fihi waj'alna min utaqaihi. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.